So ba ga irin ta ba, wannan mutumin a da fa fim nasa ma idan kana kallo, kai da kake kallo ma tsoronsa zaka na ji, saboda menene? Yana fita mugun mutum ne. Ni babu single film nashi na da da nan da na gan shi ya fita mutumin kirki. Ka gane? So rayuwanka na cikin fim din shine a waje, rayuwanka na waje shine a cikin fim. Shi yasa kullum karaktan fim din da ake bayarwa a cikin scene din da ake bawa mugayen mutane, wallahi in ka duba 90% mutanen a real life nasu zaka gansu mugaye ne. So ka gani yanzu ya fara sufa, dama bai shuka abin alheri ba. Yanzu kaga yunwa ya cinye shi, duniya ta mai bulala shi.
Jama'a, kun dai ji ko? Kun dai ji cewa yayi Tanimu Akawu mugu ne, rayuwarsa ta fim yadda yake fitowa a mugu a fim, haka rayuwarsa ta zahiri, dama bai shuka alkhairi ba, bla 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 bla. Jama'a, dan Allah dan Annabi, kuna ganin wannan bawan Allah me zai hana shi tsayuwa a gaban Allah da shi da Tanimu Akawu? Wallahi, wallahi abu ɗaya ne zai hana ka ku tsaya da Tanimu Akawu a gaban Allah, shine kar ka mutu ko kuma shi kar ya mutu. Amma tabbas sai Allah ya bi mar haƙƙinsa, kamar yadda kace rayuwarsa ta fim yadda yake fitowa a mugu a fim, haka rayuwarsa ta zahiri. Baka yi rayuwa da Tanimu Akawu ba, baka san shi ba. Ka je ka tambayi 'yan Jos. Tanimu Akawu uba ne a gurin wasu, kaka ne a gurin wasu. Ina da tabbacin Tanimu Akawu yayi jika da kai. Baka san rayuwarsa ba. Kawai kana so ka isar da wani sako, ko kuma a'a, kana so ka ci zarafin wannan bawan Allah, ka fito ka ce wai rayuwarsa ta fim yadda yake fitowa a mugu, haka rayuwarsa ta zahiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai Allah ya saka mar. Sannan ka sani, na rantse da Allah, ina mai tabbatar ma da cewa ka sani, ka rubuta, ka ajiye. Duk abin da za ka yi, ka riƙa yin bincike a kai. Sannan kuma ka tabbatar da cewa duk wanda ka fito ka ci mutuncinsa, na rantse da Allah sai kun tsaya da shi a gaban Allah. Shi yasa a koda yaushe mu muka ɗauko layin da sai ka yi abin da ka taɓa addini sannan mu fito mu kafe ka. Amma wannan bawan Allah Tanimu Akawu, me ya tare ma? Kawai kaga rayuwarsa maybe ba shi da lafiya ko wani abu. Ka tambayi 'yan Jos, idan kana da mu'amala da wani a Jos, ka tambaye shi ka ce a Tanimu Akawu mutumin banza ne, zai faɗa ma. Wallahi Tanimu Akawu mutumin kirki ne, wallahi tallahi. Kuma mutum ne yana da iyalai, yana da ƴaƴa ire-iren mu da waɗanda suka fi mu, sannan yana da jikoki. Amma ka fito kamar wannan magana mara daɗi dan ka cimma wani burinka. Abin da nake so ka fahimta a nan shine, ina so ka sani jama'a, kar ku ga wannan yaro da tsago da zanen Kanuri ku yi tunanin abubuwan da yake fitowa yake faɗa da yawun wasu 'yan Maidugurin. Wallahi tallahi yaran nan ba ɗan Maiduguri ba ne, ba haifuwar Maiduguri ba ne, ba girman Maiduguri ba ne. Wani dalili ne kawo shi cikin Maiduguri, har ma ya zo yanzu yake butulcewa waɗanda suka sa shi a makaranta na boko da na addini. Saboda yanzu yaƙi yake yi ga gwamnatin jihar Borno, ma'ana yana yaƙan gwamnatin jihar Borno. Wanda kuma gwamnatin jihar Borno nan, wanda suke tare da gwamnatin da waɗanda suke cikin gwamnatin, su suka sa shi a makaranta, suka mai da shi mutum. Yau ya gudu ya bar Maidugurin, don wanted ne ma wannan yaran. Na rantse da Allah ba zan yi wa yaron nan ƙazafi ko sharri ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zan mutu kuma zan je gaban Allah. Wallahi ko ni an tambaye ni cewa ina da numban yaron nan ko ina da alaka da yaron nan ko kuma a'a, a ina za a samu yaron nan. To wannan wace irin rayuwa ce? Kai da ga nan rayuwa fita ma da kai kabar Maiduguri ma ɓuya kai. Yanzu wannan ita ce rayuwa? Me daɗi a rayuwar ka ɗan? Akwai wanda ya ce min mahaifiyarka ma bata so ba ma kai karatun. To ga abin da ake gudu. Kuma wallahi ni dai to me, wallahi karatun da kai ya ma rana. Dan kai dai da a ce ba kai karatun boko ba, to da abin da ake gudu, abin da wasu suke yi mara kyau, da irin wannan abin zaka je kai ma ka shiga. Wannan shine. Amma Allah ya shirye ka. Kuma ina so mutane, al'ummar Jos, al'ummar ƴan uwan Tanimu Akawu, Baba Tanimu Akawu, su sani, kar ku ga wannan yaro ya fito ya yi ɓatanci da Tanimu Akawu, ya ce yadda yake fitowa mutumin banza a fim, haka yake a zahiri, kaza kaza. Ku yi tunanin ku yi ce za ku yi kuɗin goro, ku ce 'yan Maiduguri haka suke. Wallahi ba haka abin yake ba. Wannan shine dai on his own ya fito ya ci mutuncin Baba Tanimu Akawu, wanda kuma confirm za su tsaya a gaban Allah. So saboda haka jama'a, kada mu a mana kuɗin goro. Rayuwar wannan yaro daban, rayuwar mu ma daban. Wassalamu alaikum warahmatullah.